La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun baya. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin Abokin Aiki Na, wallafar Hadiza Di Auta. Cikin NAPEP aka loda min kayan na nufi gida, inda na tarar da Muktar yana ta bala'i har da kumfar baki akan na je roƙon abinci a wani gida bayan ga wanda Barira ta dafa. Kan ban ce masa ba, illa yaran da na tambaya sun ci abincin suka ce da ni sun ci har sun ƙoshi. Sanyin daɗi na ji ya tsarga min sosai a cikin raina. Saboda ganin kular da ta zubo musu abincin na tabbatar da cewa zai wadace su. Tuwon garin masara na fara yi sannan na kaɗa miyar kuka saboda ban da kuɗin nemo cefanen wata miyar bayan kukar da nake da ita. Duk da babu nama ko kifi a ciki amma ta yi daɗi don ta sha daddawa da kuma waken da na kwankwatsa a cikin kayan yaji wanda nake amfani da shi a wasu lokutan na watsa a matsayin naman miya. Ban samu damar yin sallar azahar ba sai da aka yi kiran la'asar saboda ina gudun na bar girkin Muktar ko Barsinsa su yi min ganganci. Abincin na kwashe duka a kula na kawo ɗaki na har da miya. Na ce da yaran su ƙara abincin kafin su tafi makaranta. Ummu Salma da Iman suka ce da ni sun ƙoshi. Suka fara shirin makaranta. Haidar ne kawai ya ce bai ƙoshi ba, na zuba masa sannan na yi alwala na yi sallah. Ruwa na fara watsawa sannan na fito cikin sauri saboda surutun da Ummu Salma take yi wa Haidar akan ya ja sun yi latti. Dan ƙarfe 4:30 har ta gota, saɓanin dokar makaranta da ake zuwa ƙarfe 3:30. Gani na yasa suka fice, shi ma ya bi su da gudu yana faɗin su tsaya masa. Ina tsaka da shafa mai a jikina, Muktar ya faɗo ɗakin kamar an jefo shi yana faɗin, "Wai ke wace irin mace ce da ba kya ƙulla alkhairi ko sharri?" Na ce masa koya na yawaranka. Na faɗa kaina tsaye ina ci gaba da shafa maina ba tare na kai idanuwa na inda yake ba. Ni duk abuna ban taɓa hana sunnar ma'aiki ba, ke kuma ƙiri-ƙiri kina ƙoƙarin hana abin da Allah ya halasta. Dan kin ga yarinya tana jin maganar ki ko shine kika hore mata kunne akan abin da take so. To ta Allah ba taki ba wallahi. Dan aure ne ko kin ki idan Allah ya nufa zaki ji kunya. Shi kuma wannan soki burutsun daga ina ya fito da kake tayar da jijiyoyin wuya kamar wani zautacce? Da komai ma zaki iya siffanta ni da shi dan ba yau kika fara ba. Amma auren Sajida da Malam Aminu kamar an yi an gama ne. Ki so ko kada ki so duk ɗaya ne. Dan babu haɗin dangin iya ke da ita balle na baba, saboda tun kafin ya je wurinta sai da ya fara yi min zancen. Ni kuma na bashi lambarta da hannuna saboda na gamsu da haɗin su. Don haka kin yi kaɗan ki hana sunnar ma'aiki akan wani guntun dalilin ki na banza. Wannan kuma ku ta shafa babu ni a ciki, amma duk wanda yake ji ai ba zai ki gani ba. Zancen da na gama faɗa kenan ina sanya kayana saboda mamakin yadda aka yi maganar ta fito da kuma wanda ya faɗa masa ni ce na hana Sajida kula baban Taufik. Don girman Allah ki ce da ita idan aka kai Sajida kada ta barta da ranta ta kashe ta tun a daren farko. Maganar da ya faɗa kenan a fusace yana nuna ni da hannu tamkar ya tsokane min idanu. Oho muku ni kam ko a jikina don babu ni a cikin kashin ballantana na kwashe. Na yi maganar tare ɗora haƙarƙari na akan gado saboda jikina ko'ina ciwo yake min duk da wankan da na yi. Na dai faɗa miki daga yau ki zare hannunki a cikin auren nan. Na ce kanka ake ji. Data na kunna ina duba saƙonni har ya gama bambamin da yake yi ya fice. Zuciyata cike da tunanin abin da ya janyo maganar har aka sanya ni a ciki. Dan na san Sajida ba za ta faɗi yadda muka yi da ita ba. Kasa haƙuri na yi har sai na kira ta a waya raina babu daɗi na ce da ita, "Ya kuka yi da baban Taufik?" "Wallahi anti na faɗa masa gaskiya kuma ya aminta da zancen. Har mun yi sallama da shi akan ya janye." "Menene ya faru?" "Muktar ne ya zo yana wasu surutan da ban san inda ya ji su ba. Wai na hure miki kunne. Duk yanda na ƙi abin idan Allah ya nufa zan ji kunya. Tabbas na ji suna waya da mama tana faɗa, ashe zancen ne yake faɗa mata, to wallahi wannan munafukar matar tasa ce ta faɗa masa yanda muka yi ni da ke, saboda lokacin da muke yin maganar tana falanta har tana waƙa. Eh tabbas ita ce, domin kuwa biri yayi kama da mutum. Ki bar ta kawai anti, zan zo har gida na ci ban shegiya, bata san dama can haushinta nake ji ba. Nace ki ƙyale ta kawai da ni take zancen, da sannu sai na koya mata hankali a cikin gidan nan. Ke da wa kike waya? Idan mai hure miki kunnan ce to ki faɗa mata na ce ta Allah ba tata ba. Ni dai mama dan Allah kin san me kike faɗa haka kuwa? Tsinke kiran kawai na yi tare da sauƙi ajiyar zuciya saboda zancen yaya Maimuna ba ƙaramin ƙona min rai yayi ba. Duk da dama can na san tana adawa da ni tun lokacin da na tubure akan bana son zama da Muktar sai ya sake ni. Tun daga lokacin ko gaishe ta na yi sai ta nuna min zallar ƙiyayyar take yi min bayan zagi da cin zarafin da take yi min a bayan ido na sun dawo min.
Kwance nake akan gado ina ta juya abin a cikin raina tare da rikicin da za a yi muddin maman Taufik ta san da labarin nan. Har su Ummu Salma suka dawo ban tashi daga kwanciyar ba, ba su jima da shigowa ba aka kira sallar magariba saboda punishment ɗin da aka ba su a makaranta akan lattin da suka yi. Iman sai ajiyar zuciya take yi saboda taban bulolin da suka sha sun fito raɗawa tsintsiyar hannunta. Da ƙyar na shawo kanta ta daina kuka don dama can ita raguwa ce, ko kaɗan aka taɓa lafiyar jikinta sai ta yi raki balle an saka bulala an dake ta. Sai da muka yi sallah dukkaninmu sannan muka zauna cin abinci ni da su a cikin ɗakin. Bayan sallar isha'i muka koma falo muna kallo. Barira ma tana ta wayoyinta da mutane tana shewa bayan zagin da take kaftowa iri-iri tana saukewa ƙawayen nata. Maganganunta sun saka jikina yayi sanyi saboda tunanin yarana da za su dawo bana gidan. Kai tsaye wata sabuwar idea ta zo min, na yanke hukuncin tura sauran umma ta gobe, gudun kar na taras da tashin hankalin da ya fi na yau, kuma ba zan juri rainin hankalin kowa ba akan yarana. Matsayar da na kai kenan wadda kuma na kwana da ita a cikin raina. Da kayan su na fita na miƙa wa Najib tare da yi masa kwatancen gidan Kawu Sale. Sannan muka rabu da zumar idan aka tashi ya kai su gidan. Zuciyata wasai saboda ganin na kashe gobar take ƙoƙarin tashi ta ƙone zuciyata da ta yarana. Zuciyata ɗauke da tunanin wace irin waina ce Barira take ƙoƙarin toyawa ita da ƙawayenta. Har na kammala aiki na na miƙe na fito ofis ɗin saboda Amina bata zo ofishina kamar yadda ta saba ba. Bangaren su na nufa cike da burin na ganta domin na sanar da ita rikicin da ke ƙoƙarin ruftawa da ni, wanda nake ji a raina muddin baban Taufik ya nace da son auren Sajida, tamkar ya soka takobi mai kaifi ya datse alakar da ke tsakanina da matarsa ne. Saboda duk abin da zan faɗa mata ba zai goge kallon da za ta yi min ba. Samun ta ne cikin 'yan ofishinsu suna ta hira, gani na ya sa ta miƙe tana faɗin, yanzu nake son na zo hirar Sara ya riƙe ni. Gaisawa muka fara yi da mutanen sannan na fito. Amina ta biyo ni a baya. Wuri muka samu muka zauna, Amina ta fara faɗin, duk abin da mutum yake yi a ɓoye wata rana sai Allah ya tona masa asiri. Kaya alkhairi ma ya ka ƙare, ballantana ka ce ɗan akuya za ka mayar da kanka. Menene ya faru da Sarar ne? Tambayar da na cillo mata kenan saboda ina so na ji domin mu tattauna abin da ya kawo ni. Sara da ya halinta na tumasanci ta aikata har ta janyo Basiru ya darza mata ɗan banzan kashi sannan ya yi mata saki uku ragis saboda ya kama ta da almajirin gidansu turmi da taɓarya a cikin ɗakinta. Babu shiri na furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke duniya ina zaki da mu? Bari kawai. Ta gama aibata ki a cikin mutane ta manna miki sharri sai gashi ita kuma abin ya zo kanta bayan tayar da jijiyoyin wuyan da Basiru ya gama yi a dalilinta. Duk da kuma shi da ita dukkan warja ce, amma dai nata ya fi muni a matsayinta na 'ya mace. Ajiyar zuciya na sauke sannan na ce, kada ki shiga cikin masu zancen dukkan abin da namiji ya yi ado ne. Saboda shi kansa rami ne yake haƙawa kansa da kansa, wanda idan ba Allah ne ya tsare ba, zai rubta cikinsa tare da iyalansa duka, saboda shi ya sayi komai da hannunsa, kuma zai girba abin da ya aikata, ko da bayan ya manta. Duk da ban san wane ne Basiru ba sai a bakin ku, amma ina da cikakken tabbacin akan haƙƙin abin da ya yi ne yake bin sanadin Sara. Ban gane ba, ita ma fa haka halinta yake, kuma ya sani tun kafin su yi auren sun yi rayuwa. To kin ji inda tushen matsalar ya samo asali. Dama an ce wanzan baya son aska a jikinsa, ba wai ina goyon bayan abin da Sara ta aikata ba ne. Amma wallahi Basiru shine silar komai, wataƙila akwai haƙƙin wasu da yake bin sa wanda Allah ya jarabe shi ta wannan hanyar domin a rama abin da ya aikata, saboda sau da yawa mutane su suke janyo wa kansu bala'i da hannunsu, dan ba zai taɓa yiwuwa kai ma abin ya ƙi zuwa kanka ba, idan baka da 'ya'ya akwai dangi ko kuma a juye komai akan matarka. Allah dai ya ƙara kare mu ya kare zuri'ar mu. Amma wallahi maza da yawa suna aikata abin da suke kira da ado, daga baya haƙi ya bibiye su har ya samu hawa kansu ya zauna daram. Murya a sanye Amina ta ce, na yarda da zancen ki maman Haidar, dan ko shi ɗin an ce ta sha kama shi da mata. Wai da ta zo aiki sai ya kwashi 'yan mata ya kai gidan. Wata rana ta mamaye shi ta koma gidan ba lokacin tashi ba, ta kama shi hannu dumu-dumu da macen banza suna lalata. Murmushi na yi mai sauti na ce, ahab, a tunaninki idan da a ce shi ne ya sha kama ta, aurensu zai yi ƙarkon da zai yi ne a yanzu? Gaskiya ba zai yiwu ba, dan a tashi guda zai hankaɗa ta gida, ta takardar sakinta kamar yadda ya yi mata a yanzu. Kenan shine kawai mutum ko ita daga sama ta faɗo. Wallahi sha'anin maza yana bani mamaki. Laifi 10 suke yi wa mace ta danne ta yi haƙuri, har ma ta yi ƙoƙarin ɓoyewa gudun kar wani ya ji a yi masa wani kallo. Amma shi guda kaɗai za ta aikata masa ya tona mata asiri ya rabu da ita. Wallahi haka ne tabbas.
Allah dai ya kyauta kawai, amma maza ba za su iya yin kwatar haƙurin da mu muke yi da su ba. Don tunda na ganki na san ruwa baya tsami banza. ‘Yar dariya na yi sannan na ce, kenan dai idan babu dalili ba zan zo ba ko? Sosai ma, ‘yan ofishinmu har gori suke yi min akan zuwan da nake yi wurinki kullum ke ba kya zuwa, don na san yau sai na sha surutun su. Duk da zuwan naki zai yi amfani, ko babu komai kin wanke mini gorin da suke yi min koyaushe. So dai mutane ba sa raina abin magana, abin da na faɗa kenan ina murmushi tare da gyara zamana na labarta mata komai. Shiru muka yi dukkaninmu kafin Amina ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya tare da faɗin dan ƙari. Dariya muka yi tare sannan ta ce, gaskiya dole ki shiga tashin hankali akan wannan al'amari. Kuma ba abu ba ne mai sauƙi balle ki faɗa wa maman Taufik ta sani da wuri kafin labarin ya dawo kunnanta ta zargi da sa hannunki a ciki. Na ce kuma ba zan iya tunkararta da wannan batun ba, domin ba zan taɓa zama sanadin rura wutar bala'i tsakaninta da mijinta ba. To ya za ki yi yanzu? Tambayar da Amina ta jefo min kenan tana kallo na. Sajida ce kawai makamin da zan riƙa domin na hana ta karɓar abin, sai dai kuma idan Allah ya kaddara babu yanda zan yi da ikon Allah. Ni dai da kin bi shawara ta kin faɗa mata komai ki fitar da hannunki a ciki. Shiru na yi ina tunanin maganganun da muka taɓa yi har tana zancen ina mata fatan kishiya. Ina ‘yar dariya na ce ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba. Zan dai yi iya bakin ƙoƙarina wurin hana Sajida aurensa. To Allah ya kawar da fitinar da ke ciki. Na ce amin. Daga haka muka rabu saboda lokacin tashi yayi. Har muka je inda muke tsayuwa neman abin hawa ba mu daina zancen ba. Zuciya ta cike da damuwa na shiga gida bayan mai adaidaita ya ajiye ni. Na kwashe sauran canjin da suka rage min na miƙa masa. Jikata empty take saboda na yi ƙarƙab daga gida har daji. Da guntuwar sallama ta na shiga falon saboda sanin yara na ba sa gidan. Ban ji motsin komai ba don ɗakin Muktar ma a rufe yake rub alamun baya gida. Har na gota ɗakin Barira na dawo babu shiri na tsaya a jikin ƙofar domin na ji tabbacin abin da kunne na yake jiyo min. Surutai nake ji cikin muryoyi guda biyu masu ɗauke da tsantsar shauƙi. Sai ihu suke yi tamkar duniyar dan su kaɗai aka yi ta. Cikin tashin hankali na nufi ɗaki na saboda zuciyata da ke zargin Muktar ne tare da Barira a ɗakin. Amma har na zauna a kan gadona ban daina jin sautin su ƙasa-ƙasa ba, wanda kuma alamu ya tabbatar min ba Muktar ba ne take tare da shi. Dan tunda aka kawo ta gidan nan ko daren farkon su ban ji irin wannan maganganun ba. Haka kawai zuciyata ta kasa nutsuwa da hakan. Duk da na yi ƙoƙarin ture abin gefe na yi sallata, na fito zuwa kicin, sai dai ban ji surutan ba a lokacin. Shaf shaf na girka taliya ƙwaya ɗaya na zabga mata kayan haɗi, nan take ƙamshi ya karaɗe gidan, saboda ni kaina na san za ta yi daɗi ko a ido. Falo na dawo na zauna ina cin taliyar na ji ƙarar buɗe ɗakin Barira. Ban damu da kallon wurin ba balle na ga masu fitowa. Shirin da na ji ya sa na ɗaga kaina na kalli bakin ɗakin. Barira na gani da wata ƙawarta sun sha jinin jikinsu, wataƙila ganin da suka yi min ne ya sa suka razana. Dama kin dawo ne anti, yaushe kika shigo ban sani ba, tun lokacin da kuka fara ihu ke da ƙawarki mana. Na ba ta amsa ina ci gaba da cin abinci na alamun kowa jikina. Barira ta fara rawar murya tana faɗin aljaninta ne suka tashi, shine fa na yi mata addu'a da ƙyar suka kwanta. Allah sarki, gara da suka kwanta da wuri ai, dan har na kira Muktar na faɗa masa yayi gaggawar zuwa, barsinsa da ƙawarta suna ɗaki suna ta surutai. Domin ya ji daɗin cin uban aljanin da kyau har sai sun daina ihun da suke yi. Wallahi anti da gaske nake yi, ko gidansu an san suna tashi lokaci bayan lokaci. Abinda Barira ta faɗa kenan tare da isowa inda nake jikinta yana ɓare. Dama ai ban ce ƙarya kike yi ba. Zuwa anti Subi ki yi mata bayani ko za ta gane. Ta ƙare maganar tana zaro ido alamun rashin gaskiya ɓaro-ɓaro akan fuskarta. Murmushi na yi mai sauti sannan na ajiye plate ɗin na ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya akan teburin na ce, kun fi ni tashanci ni kuma na fi ku wayo saboda dukkaninku na girme ku. Don haka na ji dukkan abin da kuke faɗa a cikin surutanku, kuma na san me kuka aikata. Saboda haka zaɓi ɗaya na baki, ko ki daina wannan shashancin daga yau ko na faɗa wa Muktar gaskiya ya ɗauki mummunan mataki a kanku daga ke har ita. Wallahi anti na daina, dama can magani ne muka sha muka yi bacci, ba mu san dukkan abin da ya faru ba har sai da muka farka. Wani irin magani ne haka? Ke kan Barira kin sha haushi, ita kishiyar kike yi wa wannan rawar muryar? To ki zauna tana yi miki tsiye tun da uwarki ce, aikin banza kawai. Ni kin ga tafiya ta kya ji da kayan takaicin ki keke kadai. Zancen kawar Barira kenan wadda na ji ta kira ta da suna Subi. Nayi hanzarin miƙewa na biyo ta, gani na yasa ta ja ta tsaya tana hura hanci ta ce, wallahi daidai nake da ke dan ba tsoron ki nake ji ba. Ganin na rufe ta da kwaɗo ta ciki sannan na koma ɗaki na ɗauko waya na kira Muktar. Kira ɗaya biyu ya ɗaga yana faɗin lafiya? Ba lafiya ba, ka zo gida yanzun nan ga wata katuwa nan ta zo har gida tana lalata Barira.
Ban gane ba, ka zo gidan zaka gane. Ina ƙare faɗin haka na nuna ta da hannu na ce, sai kin san ƙaryar bariki kike yi a yau, don sai kin raina kanki tunda ke kwartanci ba komai ba ne a wurinki. Idan ya zo ya kashe ni mana, ba zai kashe ki ba amma za ki raina kanki. Don Allah anti kada ki biye mata. Wallahi ba na so Romeo ya ji maganar nan. Insha Allah daga yau ko gidan nan ba za ta sake zuwa ba. Ke kam kina da abin takaici Barira. Har yaushe za ki dinga kwantar da kai ga kishiya irin haka, tamkar za ki yi mata sujada. Abin da take tunani an yi kuma shi aka aikata. Idan akwai wani abu da za ta yi kafin solobiyan mijin ya zo to ta fara yi kafin shi. Ni wallahi da na auri irin wannan ragon mazan gara na lalace akan titi. Dariya ta so bani amma kuma na mazge na ce, "Oh, ita Barirar ce ta faɗa miki solobiyo ne? Ko ma dai menene haka yake?" Bubbuga ƙofar da ake yi ne yasa na je na buɗe kwaɗon na ja gefe saboda ganin yaya Maimuna fuskar ta a haɗe tana ƙoƙarin yin magana. Barira ta iso wurinta da gudu tana kuka tare da kai mata ƙarata. Kin ga antinan ta saka anti Subi a gaba tana ta ƙoƙarin manna mata sharri. Dan Allah ki ce ta bar ta tafi tunda ba gaskiya ba ne abin da take zargi. Yi shiru, faɗa min menene yake faruwa. Zancen yaya Maimuna kenan tana ƙoƙarin rarrashin Barira ta hanyar bubbuga bayanta tana share mata hawaye. Subi ta fara magana tana cewa, wai daga ta dawo ta ganna a cikin gidan shikenan take neman haɗa ni da sharri. To wallahi ni daidai nake da zamaninta dan na ci dubu sai ceto. Marin da na kai mata a haukace ya sa ta haɗiye sauran maganar da ke bakinta. Ban jira komai ba, na yi cikinta da duka. Cikin sa'a na jefar da ita ƙasa na haye samanta. Yaya Maimuna da Barira suna ƙoƙarin ture na a kanta. Na yi wata zabura na watsar da su a ƙasa warwar suka faɗi. Sannan na ci gaba da kai wa Subi naushi a baki, su ma suka rufe ni da duka. Hargowar Muktar ta sa dukkaninmu muka shiga hankalinmu. Gefen bakin Subi ya kumbura tamkar zumbutin kaza, amma a haka ta dinga aika min zagi ta uwa ta uba. Muktar ya dakatar da ita, sannan ya tambayi dalilin faɗan. Na yi masa bayanin komai. Barira ta fashe da kuka tana faɗan ƙarya nake yi mata. Subi ma ta tubure akan sharri ne na yi musu ba gaskiya ba ne. Yayi Maimuna ta dinga jifa ta da miyagun maganganun da suke da muni. Da fatar abin da nake yi wa Barira ƙazafi da shi ya hau kaina ko ‘ya'yana. Raina a ɓace na ce, bakin ke sari ƙaton dutse. Don har abada ni ko yarana ba za mu yi irin wannan halin tumasancin ba. Muktar ya taso min da masifa kamar ya dake ni, wai na yi wa Barira da Subi ƙazafi. Kuma idan na sake duk abin da na janyo wa kaina shi babu ruwansa. Haushi yasa na dinga mayar masa da raddi, bakina yana kumfa tamkar na kai masa duka. Sanin halina ya sa bai taɓa ni ba, ya dawo kan Subi yana ba ta haƙuri, tare da lallaɓa ta har ta fice daga gidan. Yaya Maimuna kuma ta dawo da faɗan sabo, dan dama can shine ya kawo ta. Dama wurinki na zo, zugar da kike yi wa Sajida ta yi aiki, amma ki sani wallahi muddin kika ga ba a yi auren nan ba, to sai idan bana numfashi a cikin duniya. Amma wajibi ne Sajida ta auri Aminu ko kina so ko bana so. Wani Aminin? Zancen maman Taufik kenan cikin muryar tashin hankali. A lokacin da take shigowa gidan idanta akan yaya Maimuna. Aminu na ji kina faɗa. Ko ma dai wane ne ba ku isa ku hana abin da Allah ya kaddara ba. Tambayar maman Taufik kenan da amsar yaya Maimuna a lokaci ɗaya. Jikina yana rawa na ja maman Taufik muka shige ciki ina faɗin ba da ke suke ba, ni aka zo a yi wa takakkiya, ni kuma yanzu daidai nake da kowa tunda abin nasu ba mutunci balle kawaici. Wai har na ji sanyi wallahi, baki ji yadda ƙirjina ya buga ba a lokacin da na ji ta kira sunan Amini. Zama muka yi akan kujera tana faɗin ita Sajida aure za ta yi ne? Eh, kuma ba ta son mutumin. Kuma shine za a zo wurin ki takakkiya, me naki a ciki? Su dai suka sani. Hayaniya na ji shi yasa na zo in gani ko lafiya, ashe mamarta ce take abin da ta saba. Ni na rasa laifin me kika yi wa wannan matar da ta saka ki a gaba irin haka. Mijinki ake so a manna wa Sajida baki da labari. Maganar Barira kenan da muka jiyo daga ni har maman Taufik a saman kanmu. Mijina kuma? Eh, shi mana, kuma babu mai son ta ga auren nan ya kullu face wadda kuke zaune da ita yanzu. Dan a gabana take saka Sajida ta manne wa mijinki domin kawai ta ga ƙarshen kishinki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da muka faɗa tare ni da maman Taufik tare da miƙewa tsaye dukkaninmu muna kallon Barira. Ke wasa nake yi, ku yi haƙuri don Allah kar ku cinye ni da raina. Barira ta faɗa tana komawa ciki. Ban sanya aka yi ba sai hango maman Taufik na yi makare da wuyan Barira tana kakarin mutuwa. Cikin wani sabon tashin hankalin na yi kansu ina ƙoƙarin ɓamɓare hannun maman Taufik daga muguwar shakar da ta yi wa Barira, wadda azaba ta sa ta gwalalo idanu waje tamkar idanun mota. Ganin ba zan iya ni kaɗai ba ya sa na fasa ihu saboda gaba ɗaya sun fita hayyacinsu tamkar wasu sababbin halitta. Muktar ne ya iso wurin da sauri yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ja Barira na samu na ƙwace hannun maman Taufik.
Sai dai hakan bai mata ba, ta koma ta cafko ta iya ƙarfinta. Muktar ya yi hanzarin ture ta gefe ta faɗi, sannan ya rungume Barira yana kwala mata kira a haukace, saboda alamunsa ya nuna tsantsar kiɗima da ruɗewar da ya shiga, ganin halin da Barira take ciki riƙe da wuyanta tana juye-juye tare da kakari a lokaci ɗaya, domin a kallo ɗaya za a kira shi da kakarin mutuwa, saboda shure-shuren da take yi. Maman Taufik kuma ta baje a ƙasa tana faman huci tamkar wata raƙuma bayan furzar da yawun da take yi yana fallatsi a kan fuskarta. Ruwa na ɗebo da gudu na dawo a firgice saboda na gama kaiwa ƙololuwar ruɗewa. Sai dai tun kafin na iso na hango ta ta zabura kamar wata zakanya ta yi kan Muktar da ke rungume da Barira, cakumo shi ta yi ta wurgar gefe tamkar a cikin shirin horo. Sai ga ta ta sake fusgo Barira ta je fara ƙasa. Kukan kura na yi tamkar wata ifirituwa na kaiwa maman Taufik raruma ta baya saboda ƙoƙarin illata Barira da take yi. Kokawa muka shiga yi da ita a tsakiyar falon, tana so na sake ta, ni kuma ina damƙe ta iya ƙarfina. Tun muna faɗawa a kujera har muka faɗa a ƙasa a tare. Muna juyi tamkar wasu macizai. Addu'a na dinga karanta mata a bakina cikin sauti tun tana fuzge-fuzgen har ta yi luf. Na ci gaba da karanta mata surorin tsari da kore shaiɗanin aljanu saboda na gamsu da cewa ba ta cikin hayyacinta balle kuma hankalinta. Shi yasa take ƙoƙarin aikata aika-aikar da dukkaninmu sai mun yi da na sani. Ganin ta lafa ne na hango Muktar ya nufi Barira da jini ya gama wanke mata jiki kaca-kaca. Ihu ya yi tare da kinkimarta tamkar 'yar tsana ya fice da gudu yana faman kiran sunanta. Fitarsa da ɗan lokaci na saki maman Taufik na miƙe ina kiran sunanta tare da bubbuga jikinta. Firgigit ta miƙe idanta a zare sun yi jawur tana ƙarewa falon kallo. Tamkar wadda aka baiwa aikin ƙididdige abin da ke cikin falon duka. Hannunta na riƙe ta miƙe tana kakkaɓe kayan jikinta ta ce, "Me ya kawo ni gidan nan?" Fuska ta ɗauke da mamaki na ce, "Kina nufin baki san ma kin zo gidan ba?" Na ƙare magana tare da zuba mata idanuwa domin na tantance ita ce ko sarakan aljanunta masu neman ɗaukar rai. Wallahi maman Haidar ban san na zo gidan nan ba. Iya abin da kawai zan ce shine tuƙin tuwon da nake yi a kicin. Cap ɗijan, to mu je na raka ki gida kada tuwon ya ƙone a yi bi babu. Hijabinta na mayar mata ta sanya takalminta, na ja nawa hijabin muka nufi gidanta. Abin mamaki tun a ƙofar gida na fara jiyo ƙaurin ƙonewar shinkafa, da sauri na sake ta na yi kicin ɗin da gudu. Na sauke tukunyar tuwon wadda ta tarnike kicin ɗin da hayaƙi ko gabana ma da ƙyar na gani. Har na samu sararin sauke tukunyar daga kan gawayin da take girkin da shi. Na fito ina tari tamkar na shiɗe saboda ulcer ta ko kaɗan ba ta buƙatar hayaƙi. Dalilin da ya sa na daina aiki da komai sai gas kenan. Duk da a lokacin da na saye shi ba ƙaramar rigima muka yi da Muktar ba, saboda ya buga kansa a ƙasa shi ba zai iya wahalarsa ba. Na ce masa na ji na ɗauka, ni zan ɗauki nauyin komai ko don lafiyata. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne